Masu sana'ar sayar da ƙanƙara a jihar Kano sun ce suna fuskantar koma baya sosai a watan Ramadana na bana sakamakon yanayi na sanyi da ake ciki. A shekarun baya, watan azumi kan kasance lokaci na ciniki ga masu wannan sana'a, domin ana samun ƙaruwar buƙatar abubuwan sha masu sanyi lokacin buɗe baki, musamman idan ana rana da zafi sosai. Sai dai a bana, yanayin sanyi ya rage yawan amfani da abubuwan sha masu sanyi, lamarin da ya sa masu sana'ar ke ƙirga asara yayin da kuɗin wutar lantarki ke gogayya da ribar da suke samu a kullum. Samar da ƙanƙara babbar sana'a ce a ɓangaren kasuwancin ƙananan sana'o'i a Kano, musamman a watan Ramadana da buƙata kan ƙaru sosai. Sha'aibu Ɗanyalo, wanda ya shafe sama da shekaru 6 yana wannan sana'a, ya ce ya zuba jari mai yawa amma ciniki ya ragu sosai.
Ina shiga wannan sana'a ta kankara akalla ba a ƙasar ba kusan shekara 5 ko zuwa 6, wanda mun shiga a cikinta akwai sanyi, akwai zafi, ba ma wannan ba, kowace irin sana'a akwai season a cikinta. So kuma sai muka riske mu a cikin wannan yanayi ta rahama da kuma jin daɗi wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi. Dan ba za mu ce babu daɗi ba, Allah shi ya san dalilin abin da ya sa ya saukar da wannan lokaci mu wanda muke cikinsa. A dangane da maganar cewa addu'a, dama duk wani mai sana'a, duk wata mai sana'a yana addu'an Allah ya kawo mai ciniki, ya kawo mai ɗauki a ciki. Dan yanzu mun fuskanci wannan ƙalubale ko kuma wannan lokaci, ba za mu ce ba mu addu'a ba. Duk sallan azhar zuwa al'asar mu ce Allah ya kawo ciniki. Dan yanzu misali na zuba kaya ta kankara ta ga ta nan, Allah sa ta bushe, na sa kusan 15,000 an zuba ruwan kankara kawai da iya wurin ɗauri.
Ya ƙara da cewa halin da ake ciki ya sa da dama daga cikinsu sun koma ga neman taimako ga Allah da ya kawo musu ɗauki. Basiru na Malam, shugaban masu sayar da ƙanƙara a bayan Royal Hotel da ke Kano, ya ce yanayin ya shafi farashin ƙanƙara sosai idan aka kwatanta da shekarun baya.
Bana ƙanƙara sai a hankali saboda an shiga azumi da sanyi. Ba wai siye ne ba a yi ba, ana siya, amma wasu ma sun kashe kayansu saboda ba a siyanta sosai yadda ya kamata. Inda yanzu ƙanƙaran gaba ɗaya baya wuce ₦50, ₦100 shine. Amma to duk da haka dai mutum da sana'arsa ai ba zai bari ba. Saboda dama ita ƙanƙara duk lokacin da ake sanyi ba a siyanta. Amma lokacin da ake zafi lokacin ake siyanta. Inda abu ne wanda mutum zai sha in zafi ya dame shi ya ji sanyi a jikinsa. Kuma amma yanzu gari gashi ya canja, waiza ta canja, sanyi ya zo. Ka gani ai ƙanƙara wasu galibi ma basa amfani da ita. Shine kurum.
Ya bayyana cewa 'yan kasuwa masu sayen ƙanƙara daga wajensu sukan fi samun riba fiye da masu yin ta.
Galibi ma mai kula wannan mai sayarwa abu ya fi shi riba. Saboda in ya siyar masa ₦50, wataƙila shi zai je ya siyar 100. Shi ka ga ya ninka. Sannan kuma ka ga shi zai biya kuɗin wuta, ga kuɗin space inda ya ajiye shi ainihin kayan nasa. To amma dai duk da haka ba laifi tunda business ne. Eh, muna fatan dai Ubangiji Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka nuna mana na baɗi lafiya.
A yankin Post Office kuwa, wani mai sana'ar Halifa Ibrahim ya ce sun ɗauki lamarin a matsayin ƙaddara.
Ina siya kankara a nan post office. Yauwa, abin da zan faɗa ni a wannan sabgar mu, Allah ya sa mu ita ce sana'ar mu. Mu ba za mu ce wai za mu ji haushi ba ko kuma za mu ji daɗi. Wannan yanayi ne daga Allah, amma me mu ba ruwanmu da waɗanda za su tayar da hankalinsu akan dole sai sun samu kuɗi da wannan sabgar in kankara ta ƙara kuɗi ko don wani abu. Mu tsakani da Allah muke yin sana'a mu, komai zafi, komai sanyi, komai damuna. Mu ba mu damu da abin da za mu samu ba.
A yayin da watan Ramadana na bana ke gudana cikin yanayin sanyi, masu sana'ar ƙanƙara a Kano na fatan sauyin yanayi ko kuma samun sauƙi a harkokinsu kafin azumi ya ƙare. Ko da yake suna fuskantar ƙalubale da asara, sun ce sun miƙa lamarinsu ga Allah, suna kuma fatan alheri a nan gaba.